Ce daga cikin abin da ke fidda mutum musulunci, annifaqul akbar, shine ƙin manzon Allah ko ƙin abin da manzon Allah ya zo da shi, ko da shashi ne. Misali, mutum ya ce duk na yarda da shari'ar manzon Allah da saƙon manzon Allah da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, amma ni abu ɗaya ne da na tabbata annabi ya faɗa ko ya aikata nake da tuhuma akan wannan. To wannan ya rushe duk abin da mutum ya yarda da shi, sauƙin yarda da wannan. Shi yasa a cikin wannan suka ce takzibun nabi au takzibu ba'd ma ja'a bihi nabi, ko bughdun nabi, ko bughdu ba'd ma ja'a bihi nabi, ko almasarra bin khifadul islam, ko at-tahazzun bi irtifa'il islam. Duk mutumin da zai ji haushin ɗaukakan musulunci, ko ya farin ciki da faɗuwar musulunci, ko ya nuna ya ƙaryata Allah, ko ya ƙaryata manzo Allah, ko ya fushi ya nuna ƙiyayya ga wani saƙo da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya aikata, wato ba ma nuna saƙo ba, nuna ƙyama ma. Yanzu mu duba wasu sahabbai guda uku waɗanda suke son su yankawa kansu ibada, wanda suke ga kamar akwai takasiri daga ɓangaren su, sai sun yi ibada mai yawa za su kai inda ake so. Sai suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi matan Annabi yaya Annabi alaihi salatu wasallam yake gudanar da ibadarsa. Da aka yi musu bayani, Annabi yana sallah, Annabi yana bacci, Annabi yana azumi, yana hutawa, yana kaza, yana kaza, ka annahum taqalluha. Sai suka ga kamar tayi kaɗan. Gashi bin suke so su bi, ba ma kiyayya, a'a, wajen bin ma in ka ce za ka wuce abin da manzo Allah ya zo da shi, zai iya jefa mutum cikin hatsari, balle kuma ya ce zai ki abin da manzo Allah ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa, ya kira su ya ce: ana akhshakum lillah wa atqakum la, asumu wa uftir wa aqumu wa anamu wa atazawwaju nisa, faman ragiba an sunnati falaysa minni, ragiba an sunnati falaysa minni. Haka wannan sai ya zama sako ne Allah yake bayawa cewa ba dama a dasa kiyayya ga wani abu na Allah, sawa'un manzo ne ko littafi ne ko doka ce ko umarni ne na Allah, ba dama a dasa doka a kansa.